160 ina ne?
A wani mahallin ahara kan mukila.
أو لمحل آخر قد نقل، أو لنكير، أو يكون أشملا، أو هذا البار وزاد حسنا، وكل ذا يقبل حيث أن بل ربما آثت في التصرف فصار كلام إلى المكتب، وكلما كان أشد في الآفاء فهو إلى القبول أقرب اكتفى. هذا إذا يعلم أن الثاني قد اكتفى الأول في المعاني، إذا جاز أن يكون من توارد الهادر لا بقصد وارد، وعند فقد لم قل قال كذا وغيره سبقه أو نحو ذا.
Na.
أو لمحل أو لمحل آخر أن نقل.
Eh. Ko kuma yau mutum ne ya faɗo wata magana, sai aka ɗauki magana tasa aka yi ta wani mahallin ahara ga wani wuri daban. Ka gane ko? Karnu kila shine ake kira taulidi. Shi ya faɗi baitinsa akan wani abu daban, kai kuma ka ɗauko ma'ana ka kai ta wani abu daban. Kamar da yake cewa sulibu wa asharaqat dima'u alaihim mahamaratan baka annama baka annahum lan yuslibu. Yace waɗannan mutanen da muke magana an tsire su, wa asharaqat dima'u alaihim, jinanan su tayi haske, alaihim mahamaratan ta amma hasken da ne na ja, baka annan kai kace ba tsire su aka yi ba. Ai kaga yana magana akan mutane ne wanda aka kasassu kenan ko wanda aka ribace su ko. To shi kuma sai wannan shine butari ne faɗi wannan, sai mutane biya ɗauko magana amma sai kai ta ba wajen kasassu ba, sai mai da abin akan kan sakani. Shine sai ce yabisan najiu alaihi wa huwa mujarradun min gidi fa ka annama huwa mukmadun. Ai kaga ya ce yabisan najiu, jinin ciki ya bushe, alaihi akan shi wannan kan sakanin, wa huwa mujarradun, shi na tsira ina tsada a cikin baya cikin kube, min gimdi ya zare daga cikin kubansa, baka annama huwa mugu, kai kace amma kama a cikin kuban yake. To ai kaga shi akan kasa suke magana, shi kuma sai ɗauko mana ya ɗauko da ya maida ta akan kasakani. Shi ma wannan sunansa nau'i ne na wannan sata da ake magana, domin ka ɗauko ma'anar kara da kansa ka dora da akan wani wurin, shi ma nau'i ne na satar.
أو لنكير.
Ko kuma a'a ma kishiyar abin ka zo da shi, ka gane ko? Shi ya faɗi abin a wani layi daban, kai kuma ka zo ka ɗauko shi ka mai da shi kisiyarsa. Kamar wani mawaƙi da ke cewa a uhibbu ajidul malamata fi hawaka lazizatun, ajidul malamata fi hawaka lazizatan, ina samun jin daɗi idan ana zargin ka, hubban li zikirka, saboda san ambatanka da haka nake jin daɗi. Fa ilmin luwan duk mai zargi mai zarge ni, ni ana zargin daɗi nake ji. To kaji ai kaga shi a nan zargi ai abin da ya faɗa kenan ko. To shi ne tashi shi kuma da wani tashi da mutane zai sai juya waƙar, sai ya ce a uhibbuhu wa uhibbu fihi malamata, yanzu na so shi kuma so zargin sa, innal malamata fihi min ada'i, ai zargi abun ki ne. Ai kaga zargin ne baitin ne, amma shi sai juya kuma ya zama na kilin abin da aka yi, shi can zargin yake so, shi kuma nan ya juya ya nuna abin ki ne. Ai an gane? To shine.
أو يكون أشمل.
Ko kuma a'a yau shi yau kai shi ya faɗi baitin a wani abu daban, kai kuma da ka zo sai naka yi mishi muli, shi ma duk nau'i ne na sata. Kamar da yake cewa iza galabat alayka banu tamimin wajadta nasa kulluhum gilaban, idan dai banu tamimin suka yi fushi gare ka, to duk mutane za su yi fushi da kai. To sai mutane shi sai wani waƙi ce a laysa ala llahi bi mustankarin an ya jama'al alama fi wahidi. Ba abu ne abun kiwa wajen Allah ba, duk halitta ba ita halitta gaba ɗaya, alam gaba ɗaya a cikin mutum ɗaya. To ai wannan baitin ya fi wancan shimuli ko, amma ma'anan baitin can shine ɗauko ta kadar, amma sai ya kawo nasa haifi wancan shimuli, shi ma nau'in sata ne.
أو أخذ البعر.
Ko kuma yau ba'alin magana ta sai ya ɗauko, kana ji ko? Sai ya ba ba'ali. Wani mawaƙi da ke cewa wa tara tsere ala asadina ra'ayi ainin sukatan an satumar. Ba za ka ga wato tsuntsaye an mun fito za mu tafi yaƙi, sai ga tsuntsaye sun fito suna muna tafiya kan suna sama, suna bin mu a sama, sun mana rumfa. Me yasa ra'ayi ainin sukatan an satumar? Saboda ta tabbata in mutu za mu kashe abokan gaba za su samu abinci. Shi yasa su ma suna da sun fito sun san dama mu masu nasara ne, sai su rinka bin mu saboda sun san za a kashe su samu abinci. Ra'ayin sukatan wato sun amince an satumaru za su samu tuwo. To kaji abin da ya faɗa kenan ko? In ji shi wannan ya yake da suna, in ji afohu. To sai Mutanabbi sai Abu Tamami ya ce wa qazulat iqbanuna a alama huluhan Bi kibana ɗayan fidda ma'i nawahidi aqaban ma'a rayati hatta ka anna amala jaysh illa anna la tuqatili. Yace wato ikibanu alamihi, wato gaggafa wacce take ta tuta, wato tuta ce aka yi ta mai kama da gaggafa, ita ce ta yi mana inuwa a lokacin walaha. Amma da mai ta yi mana tuta, ta yi mana inuwa bi kibana ɗayan da gaggafa tsuntsaye fidda ma ina wata take ba shi kishirwa a cikin shan jinnai, ta yi tana ta yi kishirwa, tana dan ta sha, za ta sha jini. A kamar ma raya ce ita tsuntsayen ta, wato gaggafan ta tsaya tare da tutar mai kama da wato mai kala kala. Ka gane ko? Hatta ka an hamila da shi, kai ka ce ita ma gaggafar kama a cikin tawagar masu yaƙi ma take, sai dai illa inna ana nan tuƙati, sai dai ita bata yaƙi ba ne kawai. To ba'alin abin da wancan ya faɗa na cewa sun mana inuwa a cikinsa, ai ya kawo shi a cikin na'urin, sai dai amma shi a nan ya kamanta su, ya ce ya kawo wani ƙarin abin da domin ya ce su tsuntsayen ma kamar suna da cikin yaƙin da sai dai kawai ba su yaƙi ba ne, ya nuna sun shiga cikin ma kamar askaran yaƙin. Kaga ai kaga ya ɗauko wani bali a can, amma wani bali kuma sai kawo wani abu ya ƙara kyau akan fiye da nasa, shi ma sata ce.
Kullu za.
To duk wannan yuqbalu.
Wala haisu anna.
Kaji ba wai ba mu a wajen babin kiba ne ita wannan satar ta waƙar ba a za ka duk inda ya zo za mu karɓa, ya halatta ai haka.
Bal rubbama ahsana fi tasarrufi.
Da yawa ma shi mai zuwa na biyun sai ya zama ya kyauta a cikin tasarrufin da yi.
Fasara.
Sai ya zama shi mai kalmubtadi.
Kalmubdi.
Da kai baitin naka shi ya zo nasan, sai nasan zai zama kamar ma kamar shi kirkira abin ba la kalmubtadi.
La kalmubdi.
Kamar baban ka yake ba kai ne kai zo ya nasa ba, sai in aka duba nasa sai aka nasa ma ya fi naka. Ai dai aka sama haka ko yanzu kamar laysa wannan da ya ce laysa Allah bi musakar ai sa an jama'a alam fi wahidi, ai ka duba wannan baitin kai ka ci wancan ba ce shiru ma'anar ba.
Wa kullama kana ashadda fil hafa'i.
To ko shi abin da manufar ta zama ta yi tsanani a cikin buya.
Wa huwa ila al-qabul aqrab iktifa'i.
Shi ne mafi kusanci bi a cikin karɓa, za mu karɓa wannan baitin idan abin ya zama cikin buya a ma'anar wancan baitin da wannan na biyu.
Hadha.
To duk wannan fa da muke sha za a karɓa idan wani ya yi baiti kai irin nasa ko ƙasashe ma'anarsa ko kai ko ka canja masa ma'ana, duk wannan ana yi ne.
Idza yulam anna thaniya qad iktafa al-awwal fil ma'ani.
Sai fa an san cewa na biyun ya bi na farko ne a ma'anar, an san haka akai, shine za a ce shine za mu faɗi wannan baitin, shine ake cewa an san na biyun nan wancan ya duba ya nasa.
Iz jaza an yakuna min tawarid al-ha'iraini.
To ai zai kanin ma abin da yasa kuwa aka ce in ba san haka ba sai in kanin haɗi ne zo iri ɗaya da Imrul Qais da Darfa sun yi baiti iri ɗaya. Shi da Imrul Qais ya ce hukufan biya sabi alayhi madiyahu ya kuno na ta halin asan wata jammuli. To kaji iya abin shi Imrul Qais ya faɗa, da Darfa ya zo shi ma sai ce hukufan alayhi sabi alayhi madiyahu ya kuno na ta halin asan wata jalludi. Kawai abin da suka saba kenan, ba kuma wanda ya san wannan, ko ba wanda ya san, kowa ba wanda ya san ɗaya ɗayan. To kaga ba ai kaga wannan tawafuqul hadiri ne kawai ya gamu. To kaga wannan ba za a ce wannan ya saci na wannan ba, sai a ce shi saka shi nan sai ce
La bi qasdin warid.
Ba wai manufa ce ta ni wannan manufa ɗaya suka zo da ita, a kowa ya nasa daban-daban.
Wa inda faqad al-ilmi.
To tunda yayin aka san ba a san wannan kwaikwayon wancan yayi ba.
Qul qala kaza.
To za ka yi hukunci sai ka ce wani ya ce kaza.
Wa ghayruhu.
Wani sa kuma sabaka hu bi kaza, shikenan ba za ka ce ya saci nasa ba, tunda shi ya faɗi kaza kuma wani ya riga shi da ya ce kaza.
Aw na hauza.
Ko kamacin wannan abin da za ka faɗa kenan.
Allah saka.
Alhamdulillah, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalan Sauyi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ada, hijira 1446, daidai da 18 ga watan biyar, miladiya 2025. Muka kalli tare da sauraron karatun Mukhtasarul Khalil a zamanmu na 177, sauka ta biyu, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, shi Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara filla filla, dalla dalla, kamar yadda aka ji.
Yau mun ji ƙarashi ko kuma ci gaba karatu a cikin Ahkamul Kira'i, wanda mun ji maganganu ko mun ji hukunce-hukunce da yawa, abin da ya shafi hayar dabbobi da irin abin da ya halatta da wanda bai halatta ba, da halayen dabbobin da yanayinsu, duk ce ya yi bayani filla-filla. Sannan mun ji hayar gida da sauran wasu abubuwa na amfanin yau da kullum, inda shaidi ya fasa baki dalla-dalla, filla-filla a cikin ainihin abubuwan da Malam Tijjani ya ja. Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ma muka ji in an maganar hayar ainihin gidan wanka da irin abubuwan da suke ciki, ko hayar abun niƙan gari da sauran makamantan da irin waɗannan abubuwan, duk mun ji shehi ya yi bayani. Allah saka da alkhairi. Ɓangaren balaga mun ji ainihin akalla abubuwa guda biyu. At-taulid, cewa nau'i ne na ainihin wato sarƙa ko sata ta waƙa. Mun ji an fitar da wasu abubuwa a ciki da abin zargi da kuma wanda babu komai an yi. Dishe ya yi mana bayani. Ƙarshe mun ji tawafuqul khatir tsakanin mawaƙa, wani ya yi baiti wataƙila ma ɗaruruwa shekaru tsakaninsu ko shekaru mai yawa tsakaninsu, wani kuma ya zo bai taɓa ganin wancan ba, bai taɓa jin wancan ya faɗa ba, amma shi ma sai ya baiti. In ka ɗauko wancan ka ɗauki wannan, zai ga kamar tare suka zauna, wannan ya faɗa, wannan kuma ya yi. Shi ake cewa tawafuqul khatir. Ya akwai waɗannan abubuwa a cikin sha'anin waƙa ainihin ta Larabawa, kuma muhimmin abu ne mutum in ya sani to yana taimaka masa a wajen ƙara buɗa tsakafarsa a wajen sanin lugal Arabiya. Allah ya saka wa da alkhairi. Wannan makaranta, wannan zawiya, wannan cibiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mana ita, ya ƙara mata magada da yawa. Allah ya bata magada da yawa da tushen da kuma rassa da inda suke. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da magadan waɗannan makarantu namu masu yawa dan albarka Alkur'ani, albarkar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Khalifa, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Sai Allah ya ƙara yalwata ƙirji, ya ƙara ba da tsayawa tsayin daka a cikin wannan aiki. Allah kar ya gajiyar, Allah kar ya gajiyar, Allah kar ya gajiyar.
Amin.
Yanwa a ci gaba da sauraron mu a karatu masu zuwa insha Allah, ko karatuka masu zuwa don jin wasu darussuka insha Allah. A kasance tare da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Fatiha da Salatul Fatiha.
Qul Allahu ɗaya, Salatul Fatiha uku ya gashi.
Qul huwallahu ɗaya, Salatul Fati uku. Allah kai hadiya gashe.
Salatul Fatiha Allah biya bukatun mu.
Salatul Fati bukatun mu gaba ɗaya Allah biya su. Ne ba Allah ya ƙara lafiya. Alhazai suna ta tafiya, muna fatan Allah ya kai su lafiya, ya da mana da su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da aikin hajji kubutacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Ayatul Kursi da wannan niyyar Allah ya kai su lafiya, ya dawo mana da su lafiya.
Karanta Fatiha.
Fatiha gaba daidai. Amin.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.